A yanzu haka dai ana ta cece kuce kan sa kafa da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yayi na tura gyaran da majalisun nan guda biyu suka yi na abin da ya shafi maganar dokokin zaɓe. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce idan ya sa hannu kan wannan dokar, ko kuma idan ya sa hannu kan wannan ƙudurin dokar, to zai ne fa zai shafi batun da ya shafi maganar doka ta Najeriya, kuma zai karyawa ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa wani tsinke a ido. A don haka ba zai karya doka ba kan batun da ya shafi wannan. A don haka a koma da wancan ƙuduri, a ci gaba da yadda ake, kamar da ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa take bada abubuwa baki ɗaya. A ɓangare ɗaya kuwa, an ce a yanzu haka ɓangaren majalisar tare da kuma ɓangaren majalisar wakilai suna nan suna lalube domin hanyoyin da za su bi don ganin cewa waccan dokar ta riga ta kai. To kowane abu ne ake ganin cewa za su iya a halin yanzu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Da ƙarshe, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ja kunnen Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris Kpotun kan laifin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ce ya yi na cewa lalle ne ya koma jihar Benue domin ya kwanaki don tabbatar da cewa abubuwa suna tafiya da ya kamata. Wanda ƙarshe mutanen jihar Benue suka faɗa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari kai tsaye bai yi awoyi 24 a jihar Benue ba. To jiya an ga Sifeta Janar na 'yan sandan Najeriya a fadar shugaban ƙasa, kuma sun yi kuskuta da shugaban ƙasan bayan an kulle ƙofa. To kuma suka tattauna kan wannan batu, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Ɗahiru Ahmad ne ke maka sallama a cikin shiri na 52 na shekara ta 2018. Kafin jin dukkanin waɗannan bayanai, sai Usama Adam Barnawa ya karanto mana labaran siyasar duniya.
Shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya isa jihar Yobe a ci gaba da ziyarar da yake kai wa jihohin da matsalolin tsaro suka yi kamari. Buhari dai ya fara sauka ne a garin Maiduguri na jihar Borno, sannan da misalin ƙarfe 12 na rana ya shiga jirgi mai saukar ungulu inda ya isa garin Damaturu. Gwamnan jihar Yobe Ibrahim Gaidam ya tarbi shugaban ƙasa Muhammad Buhari ne da tawagarsa a filin wasa na Damaturu, daga nan kuma suka wuce fadar gwamnatin jihar. Fadar shugaban ƙasa ta buƙaci babban speta janar na 'yan sandan Najeriya Ibrahim Idris da ya bayyana dalilan da suka hana shi bin umarni da shugaban ƙasa ya bashi na koma jihar Benue har sai an samu daidaito a harkokin tsaro a faɗin jihar. A ziyarar da shugaban ƙasa ya kai, gwamnan jihar Benue Samuel Ortom ya tabbatar masa da cewa babban speta janar na 'yan sandan bai bi umarnin da shugaban ƙasa ya bashi ba, inda bai wuce sa'o'i 24 a jihar ba. Idan dai ba a manta ba, shugaban ƙasa ya buƙaci Ibrahim Idris da ya koma jihar ta Benue bayan da aka samu ƙaruwar ayyukan ta'addanci a jihar. Sai dai rahotanni sun tabbatar da cewar babban sufetan ya isa fadar shugaban kasan domin yin cikakken bayani akan dalilan da suka sa ya ki amincewa da umarnin da shugaban kasa ya bashi. Rahoton ya kara da cewar shugaban kasa Muhammad Buhari ya gana da babban speta janar din a asirce, inda bayan mintuna 30 ya fice daga fadar ba tare da ya ce wa manema labarai uffan ba. Dan majalisar wakilai mai wakiltar mazaɓar ƙananan hukumomin Bebeji da Kiru a jihar Kano, Abdulmumin Jibrin, da aka dakatar ya koma bakin aikinsa bayan ya kwashe kwanaki 108 da dakatarwa. Rahotanni sun tabbatar da cewa da misalin ƙarfe 11 da minti 40 na safiyar Larabar nan 14 ga watan Maris ne Abdulmumin Jibrin ya shiga farfajiyar majalisar a daidai lokacin da sauran 'yan majalisar ke gudanar da zaman majalisa. Wata majiya ta bayyana cewa a ranar Talata 13 ga watan Maris ne majalisar ta nemi Abdulmumin Jibrin ya dawo bakin aikinsa bayan ya cika sharaɗin tuba da majalisar ta gindaya masa. Idan dai za a iya tunawa, a shekarar da ta gabata ne majalisar ta dakatar da Abdulmumin Jibrin biyo bayan zarge-zargen a ringizon kasafin kuɗi da ya yi wa kakakin majalisar Yakubu Dogara da sauran shugabannin majalisar, inda ya bayyana su a matsayin makiyan gwamnatin shugaban ƙasa Muhammad Buhari. Dan majalisar dattawa mai wakiltar shiyar Kaduna ta Tsakiya, Sanata Shehu Sani, ya ce ba lalle ne maganar da ya yi ta yi wa wasu daɗi ba, to amma ya faɗa ne dan a daina yi wa 'yan majalisar kallon barayi. Sanata Shehu Sani, wanda ya fallasa yawan kuɗin da 'yan majalisa ke karɓa a duk wata, ya yi ƙarin haske kan dalilan da suka sa ya fallasa kuɗin da sanatocin ke amsa. Sanatan ya ce bai yi wannan tonon silili ba da manufar tozarta zauren majalisar, illa dai saboda kallon da wasu ke yi musu na barayi marasa gaskiya masu ɓoye abin da suke amsa. Ya ƙara da cewar sama da shekara 19 kenan da ake zargin 'yan majalisar na karɓar miliyoyin kuɗi, man kuma sun kasa fitowa su kare kansu su kuma yi wa 'yan Najeriya bayanin ainihin kuɗaɗen da suke ɗauka a matsayin albashi ko na alawus alawus. Sannan Ya ce ya yi maganar ne don sauran ɓangarorin gwamnati, kama daga alƙalai da ministoci da gwamnoni da duk waɗanda suke riƙe da madafun iko, su bayyana wa 'yan ƙasa adadin kuɗin da suke samu da kuma abubuwan da suke aikatawa da su.
Sannu da sauka, ɗan mutan Barnawa. Mai saurari, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da kai. A yanzu haka dai ana ta cece kuce kan sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi akan ƙudurin dokar nan da za ta sauya ranakun zaɓe da aka riga aka fitar tun da farko. Kwanakin baya hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ta riga ta fitar da jadawalin zaɓe wanda ta nuna cewa zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shine za a fara yi a farko. Wanda ƙarshe majalisar dokoki ta ƙasa, ɓangaren majalisar wakilai kuma ɓangaren majalisar dattawa, suka gyaran fuska kan wannan dokar zaɓen da suka ce akwai buƙatar a sauya ranakun don ganin cewa kowa ta yi tafi shi, duk da yake a ɓangaren suna kallon cewa an bi doka ne baki ɗaya. To a ranar Talatar nan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa kafa ya shura waccan batu, ya ce ba zai sanya hannu ba domin ya riga ya saba wa ka'ida. Ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ƙasa ai hukuma ce mai zaman kanta, kuma an ba ta aiki na tabbatar da cewa ta aiki da tabbatar da cewa an fitar da ranakun zaɓe da kuma irin abubuwan da za su juya ranar zaɓen. Idan aka taɓa ita hukumar zaɓen a halin yanzu, to kenan an karya mata tsinkiya ido na tabbatar da cewa ba hukuma ba ce mai zaman kanta. A don haka shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ce wannan abu ba za a sanya hannu a kansa ba. To ko me zai je dawo, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. A ɓangare ɗaya, ɓangaren majalisar dattawa da kuma ɓangaren majalisar wakilai, an ce suna ci gaba da tuntuɓa kan irin abubuwan da suke ganin cewa zai faru ko kuma matakin da ya kamata su ɗauka daga baya don tabbatar da cewa kila an samu daidaito tsakanin tafiyar da ake. Duk da yake a ɓangarori da dama akwai wanda ake ganin cewa a ba sa goyon bayan wancan tsari na cewa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sanya hannu tun da farko, kuma sun riga sun nuna, yayin da wasu ke kallon cewa akwai buƙatar a sanya hakan baki ɗaya. Waɗansu na zargin 'ya'yan jam'iyyar PDP da ke zauren majalisar dattawan da kuma majalisar wakilai su ne ke tabbatar da cewa kar a fara yin zaɓen shugaban ƙasa a farko. To ko hakan ne ko ba hakan ba ne, lokaci ne kaɗai ka iya tabbatar da shi. Wakilinmu na majalisar wakilai Mustapha Haruna Malumfashi ya yi nazari da kuma irin abubuwan da ke faruwa yanzu haka a zauren majalisar wakilan kan rabuwar da aka samu tsakanin ɓangaren 'yan majalisar kan wannan rashin sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba kan wannan kudurin doka.
Majalisu guda biyu su suka ɗauki neman gyaran kundin zaɓe na shekarar 2019, wanda suke nuna cewar a canza jadawalin zaɓe, fara zaɓe nasu 'yan majalisu sai a tura na shugaban ƙasa zuwa ƙarshe. To a wannan yanayi da ake ciki ya tabbata cewa majalisa ta rabu gida biyu, akwai masu goyon baya, akwai waɗanda ba su goyon baya. Sai dai abin da 'yan Najeriya kamata su la'akari da shi shine cewa a majalisa akwai ɗayan jam'iyyar APC wanda su ɗayan jam'iyyar APC ɗin nan mafi yawancin su, ko kuma a ce kaso 2 bisa ukun su, suna suka nuna rashin jin daɗin su da ɗaukar wannan mataki ko kuma da neman gyaran kundin tsarin mulki na canza jadawalin zaɓe, wanda su sun nuna cewa za su bi abin da yake da yiwuwa domin su ga cewa sun hana wannan batun gyaran zaɓe ya tabbata. Sai kuma ga shi shugaban ƙasa a iya cewa kenan ya mai da hannun agogo baya ga masu ƙoƙarin ganin cewa an canza wannan maganar zaɓe. Bayan nan daga cikin su su 'yan majalisun nan suna tsari ko suna zargin cewa wannan batun kundin gyaran jadawalin zaɓe ba wai ra'ayi ba ne na 'yan Najeriya, ra'ayi ne na wasu 'yan jam'iyya, musamman 'yan jam'iyyar PDP, su ne suke son su ga an yaka domin kawo ma shugaban ƙasa cikas, wanda sun ce ko da ta tabbata an yi hakan shugaban ƙasa ba zai samu matsala ba, amma ba su da hurumin da za su ce yanzu kada a yi ko kada, sai dai in an dawo da batun da ake ce ma wanda suka fi rinjaye a yi zaɓe ko kuma a samu goyon baya kaso 2 bisa 3 na 'yan majalisa. Idan aka samu, to shine za a sake mai da wannan doka zuwa ga hada shugaban ƙasa ya sa hannu, ta zama doka ke. In kuma bai yi ba bayan kwana 30, to ta zama doka ke. To abin da 'yan Najeriya za su ƙara la'akari da shi a nan shine cewar su waɗanda ba sa goyon bayan abin da za a yi na raba zaɓe na shugaban ƙasa da ainihin 'yan majalisu sun tabbatar da cewar ko da za a zo da magana abin da bature ke ce ma veto power, ma'ana kashi 2 bisa 3 wanda za su mara wannan doka baya, sun tabbatar da cewa ba za a yi nasara ba.
Akwai rahotannin da muka samu cewa kawunan 'yan majalisa musamman ya rabu gida biyu, da ɓangaren waɗanda suke tare da majalisa da kuma ɓangaren waɗanda suke tare da fadar shugaban ƙasa, inda a kwanakin baya ma muka ji ɗaya daga cikin 'yan majalisa wanda ya fito daga jihar Nasarawa ya samu rashin jituwa a tsakanin majalisar, inda ta dakatar da shi daga wani ɓangare na kwamitin da yake shugabanta. To ya kake kallon wannan al'amari ne musamman gabanin wannan zaɓe na 2019?
Ɗimbin 'yan Najeriya a iya cewar abin da ita majalisar dattawa ta yi a siyasance ko kuma a matsayin zaman majalisa, to abu ne wanda a iya cewar sun fito da mai ta fili. Musamman ana zargin wasu shugabanni a majalisar da harara ko kuma da neman yadda za su kawo wa ɓangaren kada shugaban ƙasa ko shi shugaban ƙasar cikas akan manufofin da yake da su na son gyara ta Najeriya da kuma tattalin arzikin Najeriya da ya shiga wani hali. Da dama ma 'yan Najeriya da masu shari'a bisa al'amuran yau da kullum suna batun cewa ga abin da yake da muhimmanci 'yan majalisar su sa hankali a kai shine na maganar tabbatar da ainihin kasafin kuɗin shekarar 2018, sun bar jaki suna dukan teki.
Wakilinmu kenan na zauren majalisar wakilai ta tarayya, Mustapha Haruna Malumfashi, a cikin tattaunawar da suka yi da wakilinmu Umar Abubakar Malali kan rabuwar kawuna da aka samu a zauren majalisar wakilan kan rashin sanya hannu da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba akan wancan doka. Mai sharhi kan al'amuran da kaje ka dawo kan harkokin siyasa, Dr. Abubakar Sadiq Gombe, ya ce waɗannan batutuwa da suka shafi maganar siyasa kuma taƙaice, a don haka akwai buƙatar a mai da hankali a kansu, kuma 'yan Najeriya su yi karatun tanadu kan irin abubuwan da ke faruwa.
To ni ai ban ga wani abu ne abun mamaki a ciki ba. Ita dama lokacin da wannan abu ya taso, akwai korafe korafe na cewa majalisar nan son zuciya ne kawai ya sa su suka kai ga yin wannan al'amari, ba don kumbadan tunani su samu wani abu da za su riƙe na ƙoƙarin yi wa bushi shugaban ƙasa barazana saboda maganar zaɓen 2019, kuma yadda su za su samu yadda suke so game da zaɓen su. Amma ni a tunanina, kamar yadda ita majalisa, ba kuma tunanina ba, yadda kundin tsarin mulkin Najeriya yake. Kundin tsarin mulkin nan da ya ba wa majalisa damar yin dokoki na ƙasa, to haka fa kundin tsarin mulkin nan ya ba da daman kafa hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya, kuma ya danka dukkan hakkoki da ya shafi wasu al'amura na zaɓen nan a hannun ita hukumar zaɓen nan, musamman ayyuka na gudanar da zaɓe, na tsare-tsaren zaɓe da makamantansu. Dukkan kundin tsarin mulkin Najeriya ita hukumar zaɓe mai zaman kanta ya ba wa hurumi. Kuma wannan kundin tsarin mulki shine ya kirkiro da cewa akwai majalisa a tarayya, akwai majalisu a jihohi, akwai gwamnoni, akwai shugaban kasa, akwai ofisoshi da za a yi takarar zaɓe, kuma hukumar nan za ta kula da takara. To ai ni ina ga in ma abu ne wanda yake a inda aka waye kuma ake yin abun dan al'umma ba dan kai ba, ban ga wani dalili da zai sa wai a ce majalisa ita ce za ta ce sai ta sa kai a ya take so zaɓe ya gudana ba. Ba mu san kun me manufar wannan din ba fiye da ya wuce irin son ra'ayi din da makamantansu ko son kai. In ba haka ba, tunda hukumar zaɓen nan kundin tsarin mulki ya bata ikon yi, kuma dama can ita take sa lokacin zaɓe, to me yasa yanzu ne majalisa za ta zo ta ce gashi gashi, kuma kowa ya san majalisar nan tana takun taka da shugaban kasa? To da za su yi aka su fara sa na shugaban kasan mana, ko su fara sa na gwamnoni, a fara daga kasa a yi sama, a yi na majalisan jiha, a yi na gwamnoni, a yi nasu, in yi so a yi na shugaban kasa ma, ko kuma a fara da shugaban kasa shine a sama, in yi so a yi nasu, a yi gwamnoni, a yi wancan. Kaga suka ɗauko suka ce a'a, daga tsakiya za a fara, su ne za a fara daga farko, sannan a zo a yi gwamnoni, sannan a zo a yi shugaban kasa. Don na ga duk wani mai hankali zai iya karkata da cewa ko wani abu na son zuciya a ciki, na tunanin suna ganin wannan zai ba su wasu dama da za su samu wata ainihin fifiko na son rai. To ni ina ga ba daidai ba ne. Hukumar zaɓen nan ba a yi canja kundin tsarin mulkin Najeriya ba, wanda sai an canza kundin tsarin mulki an tabbatar an samu 2/3 na majalisa ta sa hannu a kai. An kai wa jihohi 24 zuwa cikin jihohi 36, sannan a sake dawo da shi, su ma su sake rantaba hannu, ya zama shine yajin kundi, sannan su canza su. Sai ba ce abun da suke da suke da ra'ayi a kai da zurfi a kai, su ce dole inda ya ba su dama na yin dokoki, aka yi ba hukumar, ya kafa hukumar zaɓe, ya ba ta ikon kula da zaɓe, tsara zaɓe. Kuma da ta majalisa ce ba ta yadda da yadda za a riga kuri'u ba, in an tashi riga kuri'u ga yadda za a yi nan hurumin, saboda ainihin hurumin an ba ita wannan hukuma ce ta shirya zaɓe wanda mai zaman kanta. To ni ina ga shugaban ƙasa in ya haka ya yi daidai, kuma dama abu ne wanda yake aka kawo shi ake ga ra'ayi, ba shine ya same su har aka kawo su sanatoci suka ba su gamsu da shi ba. Sanadiyar wannan aka shigo da wani siyasa, aka zo aka nemi a taɓa mutuncin wasu sanatoci a ciki, irin su Abdullahi Adamu na Nasarawa, saboda kawai tunanin sun ce ba haka su ba su yadda da kaza ba, suna ganin kaman ya za a yi jam'iyyar su ce take da rinjaye, kuma ana so a wani abu na wannan. Ai za su iya zama a cikin majalisar su tattauna, su zauna da shugaban ƙasar nasu tattauna, su yi magana shawarwari tun da jam'iyyar su ɗaya. To amma kaga wani abu an yi can, wannan ya jala, wannan ra'ayi ne kawai.
Dr. Abubakar Sadiq Gombe kenan, wani mai sharhi kan al'amuran da kaje kada, musamman dai harkokin siyasa, ke faɗin a lokacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar a wancan rashin sanya hannu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba a waccan kudurin doka da majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai suka aike masa. Wani ɗan jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin ƙasar nan, Faruk Ahmad Gusau, ya ce ai abin dubawa ne, duk da yake su ba sa tsoron kan batun da ya shafi a maganar wannan rashin sanya hannu shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai yi ba. Ya kuma ce waccan jam'iyyar da ake kira SDP ai jam'iyya ce ta gyauran 'ya'yan jam'iyyar PDP, a don haka ko tsoro ba ta basu.
Ka
Mahaluki ba ka iya raba shi da abin da son zuciya. Da zarar an ka samu matsala da jam'iyya dan ba a yi ma yadda kake so ba, sai kuma ka kirkiro wani abu wanda kake so ga ranka. Wai ko za ka ga zai daidai da abin da an kai ma na rashin ba a yi ma daidai ba. Ba ita jam'iyya ko yaushe duk ran da ta yi abu za ta yi ma wata ran ta yi ma abin da kaka so, wata ran kuma ta yi ma abin da baka so. To da za ka yi haƙuri da abin da wancan jam'iyya take yi, to sai ka haƙura ka nemi izini ko ka zo ka bi wannan hali da an ka yi na yadda wannan jam'iyya ta yanke maka hukunci. Abin da kai su duk suka yi saboda ba a ba shi shugaba a jinaran takarar da ya yi ba, ya faɗi zaɓe, shi yasa suna ganin suna da damar su canza sheka. To duk ba shi ba ne. Ita jam'iyya, yan jam'iyya su ke iya hassasa jam'iyya. Na haka jam'iyyar PDP ta riga ta kawo shekara 16 tana mulki. Wani dan daga cikinta galibin su waɗanda suka fita suka bar jam'iyyar, in ka bibiya a jihohin ba su iya takura mutane ko su dawo da su su ga abin da suke so. Dole jam'iyyar nan ko su yi jam'iyyar PDP ko za su yi wata jam'iyya ba ko SDP ba. SDP ba za ta karɓa a arewacin Najeriya bisa gaskiya ke.
Baka ganin wannan yana zama musamman babban barazana, saboda kamar yadda muka gani cewa Farfesa Jerry Gana da shi wanda ka ambato Mr. Tunde Adeniran mutane ne waɗanda suke da al'ummomi musamman a yankunansu?
To alhamdulillah, wato ka san yadda ka rasa ɗan jam'iyya ka yi wanka ma ka ce a zai iya tsoro. Akwai kuskure, akwai illa ga kuma jam'iyya. To amma me zai kai su su bar jam'iyya su kawo wata jam'iyya? Ana tuhumar jam'iyyar nan wanda suka koma jam'iyya ce ta wani sashi na mutanen wata ƙasa na kudancin Najeriya. To kuma jam'iyyar PDP muna son mu warwaro da ita. A wani mutumin arewa ya tashi ya bi wata jam'iyya wadda ba arewa ba. Jam'iyyar PDP ta kawo maslaha cewa za ta tsaida ɗan takarar shugaban ƙasa a arewacin Najeriya saboda gunagunin da aka yi ma jam'iyyar PDP. To za mu tsaida ɗan arewa musulmi kuma wanda yake karɓa a arewa don ya yi maganin wannan abin da malamanmu na addini suka yi zarfafi suka shiga. Kowace jam'iyya tana da musulmi, tana da kirista. Da haka wannan abu da su jirgin suka yi ba zai kawo muna wani ci baya ba, saboda idan muka tsaye da ɗan arewa, duk wanda a kan arewa ya san abin da ake nufi da mutum nagari. Za mu tsaye da mutumin nagari wanda zai kawo mana ci gaba a arewacin Najeriya. Da haka mu jam'iyyar PDP da Allah za mu tsaye da ɗan takara wanda ko su je daga su zo su bi ko ba za su bi ba, ba za su iya tsaida wanda zai kai tasirin wanda za mu tsaida.
A matsayinka na ɗan jam'iyyar adawa ta PDP, ya kake ganin sauya jadawalin zaɓe da su majalisun dokoki na tarayya suka buƙaci a yi, inda shi kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙi amincewa da wannan mataki?
Shekara ta 1999 wanda muka yi zaɓe wanda an kai fara ginshiƙin jam'iyya aka tsaye da 'yan takara na shugabancin ƙasa. Ai zaɓe muka fara daga ƙananan hukumomi zuwa jihohi, muka zo muka yi na gwamnati na 'yan majalisar tarayya, muka zo muka yi na shugaban ƙasa. To me ya zan abin da za a ce ai ba dokar da aka yi ita ce farko tana ba wani sauyawa ba ne.
Jigo a cikin jam'iyyar PDP daga arewa maso yammacin ƙasar nan kenan, Faruk Ahmad Gusau, ke tofa albarkacin bakinsa kan batun da ya shafi maganar a sabuwar jam'iyyar nan ta SDP. Dan majalisar wakilai daga jihar Niger, Honorable Abubakar Cika Adamu, ya ce dama wancan kudirin dokar ai kamata ya dama a yi fatali da shi, domin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai kamata dama ya sanya hannu ba, domin zai shafi ta hukumar zaɓen zama kanta ƙasa.
Kamata ya shugaban ƙasa ya fita yi wannan abubuwa tun kafin a kai ga yanzu. To, amma kaga dole kamar ya uzuri, don shi ma kanshi yana farfadowa ne daga wata ciwo da ya samu kanshi. Kuma ciwo ne wanda ya yi bayani ya shi a rayuwarshi bai taɓa samun kanshi a irin wannan hali ba. To, bayanin da yake gaskiya bayani ne mai daɗi mai gamsarwa. A cuta maka, shugabanka ya zo ya nuna maka yana da niyyar ɗaukar mataki ko ya ɗauki mataki kaza, ya ɗauki mataki kaza. Saboda haka wannan abin da yake yi ina goyon bayan shi, ina so kuma ya ci gaba da yin shi. Ba kamfen ba ne, tunda har yau shugaban ƙasa bai gaya ma 'yan Najeriya cewa zai yi takara ba. To kaga ko inda ya faɗi ne yake tafiya sai mu ce to kamfen ne. To a matsayin yadda yake tafiya mu yi mashi adalci, don gobe kiyama Allah zai tambaye mu da duk yadda muka fassara abubuwa. Ni ina ganin tafiyan shi tafiya ne na kwantar ma mutane da hankali, ya musu bayani su samu natsuwa, su tabbatar da gwamnati tana yin wani abu akan halin da suka samu kansu. Idan aka kawo budget za mu tattauna kan budget ɗin, kowa ya ba da nashi korafi a majalisa. Na yi wannan, Na tashi na yi bayani na wanda yake ba wai kowa ne ke zama yi wannan bayani ba, amma ni dai na yi nawa. Na biyu, duk kwamiti da nike da ake zuwa a kara budget ɗin nan, ni dukkansu sun zo sun bayyana a gabanmu, mun ƙara namu. So haka idan 'yan Najeriya yana so a ji me take ciki a budget, ni inda zan tura shi shine ya je ya tambayi Dogara, ya je ya tambayi Saraki, don su ne shugabanninmu guda biyu, su suka san me ke faruwa. Na ji ana cewa a'a, ministoci ne ba su zo ba, waye waje. Ni dai duk inda zan zo na san aiki akwai wakilci. A kamar ni a kwamiti ma na justice, permanent secretary ya zo kuma mun ɗauke shi, tunda minista a lokacin mun tabbatar yana OAU meeting a Addis Ababa tare da shugaban ƙasa. Kaga ba sai ya zo ba, aiki akwai wakilci. Saboda haka ban san wani ministoci ba ne, kuma yana yiwuwa suna da hujja na ministocin da suke nema su zo. Killa akwai abin da killa su kaɗai za su bayani, amma ni ban sani ba. Ni na gama aiki na a budget, a nemi shugabanninmu.
Honorable Abubakar Adamu Cika kenan daga jihar Niger ke tofa albarkacin bakinsa kan wancan watsi da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi kan wancan ƙudurin doka da aka mika masa kan gyaran fuska ga dokokin zaɓe. Sai wasiƙar Malam Tinau. Ashir Sani Bazanga, gare ka.
To Malam Tinau ya ce, kowa ya ja jika, a to imana yanzu dai ku zauna kuma tsaf ku lura ku gane ƙarya hure take ba ta yaya. An zo an kafa wannan, an ce sabuwar tafiya, kuma an taru an kashe mahaukacin kare da talaka a ƙasar nan, amma an bar shi cikin baƙin ukuba. Idan ka dubi al'amarin nan, na ɗaya dai alƙawura ga su nan kashi-kashi, musamman in ka dubi guda ɗaya tal ka ɗauka ka ce da shi za ka aiki. Waye bai san matsalan haske ko haskakawa ba? Waye kuma yake gudun ya samu ya gani kuma ya duba? Waye bai son ya sanyaya ko kuma ya ɗunduma? Waye baya son ya samu ɗan tagomashi a wajen hasken lantarki? In akwai, ku faɗi. Mun dai san an yi alkawali da hawa zafa a gyara, amma har yanzu an ƙi a duba ko a ce uffan kai ko ɗan kaɗan a nuna matsalar da ke akwai ya cancanci a gyara. In ji Malam Tinubu. An ɗauki ma'aikatan an haɗa ta da dangi. An ce wai a aikace duk wani abu mai ƙarfi mai nauyi yana wajen ɓangaren na mutum ɗaya, kuma in ma za a kwanta ko kuma a baka wani guri da za ka je don ya zamanto wani muhalli, duk an haɗa su a guɗe. Bare ita wannan makekiyar wata hukuma da ake ganin ita ya kamata ita ce hanyar gyara na siyasa, harkokin wutar lantarki ko ba a faɗi ba ka san ya cancanci a duba don taimako gun talaka ne, kai ba talaka ba, su manyan ma fa. To gashi nan, in ji Malam Tinau, mun gani a wajen yanci. Tashar yanci ta fa shige su, ta fashi ganga, ta rasa hanya, domin al'amarin nan ya fa iso har fa gare su. A ita dai fa tashar yanci kun ga dai ta tara mutane a ɓangaren talabijin, sannan ga wata jarida bayan ita kanta tashar yancin. Kuma tashar yancin har kala nawa ne? Akwai fa masu alwutsu, akwai ku masu magana da wannan harshen naku. Amma idan fa ka duba duk gaba ɗaya kusan kashi 75 ana yi ne akan wani mai, wai shi man diesel. Eh, man diesel bakin mai ne mai tsadan tsiya mara sauƙi, shi ake batawa, wanda yanzu abin da ake kashewa na kuɗin man diesel ya wuce kuɗin albashinmu, ya wuce kuɗin albashin duk wanda ka sani yana aiki a ƙarƙashin wannan fa hukumar. Ma'aikata ne ta musamman mai zaman kanta ta mutum ɗaya, a aljihun shi yake ta buƙata kuma ya biya ma mutane, sannan kuma a ɓata mai, an ƙi a duba, an ƙi a gyara. To ba shi fa kaɗai ba ne, akwai irin su da yawa. Kai kana, in ji Malam Tinau, al'amarin nan a ƙasan nan ya fa ishe mu, domin yanzu ko shakka babu ƙasashe da yawa sun ci gaba ta hanya ne irin na wutan nan, hanyar samun ɗan tagomashi har a samu a cimma nasara, a cimma buri sai da wutan nan. To mu an ƙi a ba da, an ƙi a gyara. Wancan gwanin fada a ruwa mai bakan malfan nan ya gama saidawa, an ƙi a ƙwace su, an ƙi a duba su, an ƙi a gyara su. Anya al'amarin nan an zo da fasaha? To gaskiyar mai gaskiya ya kamata ta yi aiki wannan gun, ta kuma zo ta zauna tsaf gara ta duba, domin al'amarin nan matsala ne mai ƙarfin tsiya wanda ya cancanci ai maza a leƙa shi don girman Allah, in ji Malam Tuno. A taimaki talakawa, ai maza a dafa, a gyara wannan ma'aikatar lantarkin, a cire ta a kangi. Ya kamata ta zauna bisa kan cin kanta, gashin kankin kanta, a raba ta da wancan mutumin, a ba wani ko shi ma ya duba, kuma a hangi waɗanda aka saidawa, shin wasu wane ne, kuma ina fa dalilin. Ƙarshen wasikar Malam Tunau kenan a wannan rana.
Wasikar Malam Tinau kenan aka gama saurara daga bakin Ashiru Sani Bazanga. Masu kallon mu tare da sauraron mu, kuna iya kasancewa tare da mu a cikin wannan shi na Turbar Demokradiyya Ta hanyar turo saƙonninku kan irin abubuwan da ke faruwa a jihohinku, ƙananan hukumominku, garuruwanku da ma ƙasashen ku kai tsaye da kuke kallon mu. Za kuma ku iya turo mana saƙonninku a siyasancen a shafinmu na Facebook Turbar Demokuraɗiyya. Za kuma ku iya kallon shirye-shiryenmu da suka gabata a shafin YouTube, suna nan mun jibge a gare ku. Da haka zan ja labulen wannan shiri a yau. A madadin wanda suka taimaka wannan shiri na Turbar Demokuraɗiyya ya zo ƙarshe, ni Dahiru Ahmad da na jagoranci gabatar da shirin nake cewa sai Allah ya sake haɗa mu.